Amma rera addu'a gaskiya aba ce da ba mu same ta cikin a zamanin manzon Allah ba, ba a same ta zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba a kuma same ta ma zamanin tabi'ai ba. Da haka wani abu ne wanda za mu ce da ku daga baya ne mutane suka zo da shi. Za ka ga wai ita ma addu'a ana rera ta kamar da ake rera Alƙur'ani. Shi addu'a ba a rera shi kamar da ake rera Ƙur'ani, kuma babu wani nassi da ya nuna haka. Hasalan ma wato mafiya akasarin sahabban manzala sun ƙi haka. A shi yasa ba a samu ma a cikin suna yi ba. Amma in sun ga wani mutum ma ya ɗauki irin wannan hanyar, sukan hana shi, ko da ta zo da saja'i ne. Misali ka ga addu'a tana zuwa da saja'i irin na waƙa da sauransu, za ka tara suna yin hani aka ka ce a'a, ku duba dai, ai sahabban manzon Allah ba sa yi. Wani yake cewa na yi sallah bayan manzon Allah, na yi sallah bayan Abubakar da Umar da Usman da Ali, gaba ɗayansu ba sa yin saja'i a ciki. To da haka muna bayani akan addu'a, wannan fuskanta Allah za ka, wato wani abu kake so a baka. Eh, ba Qur'ani ba ne shi, kuma Qur'ani rera shi ake yi, amma addu'a da haka yana daga cikin abubuwan da mutane dai suna yi, ba suna jin daɗin sa in ana rerawa kuma ana amin, ana rerawa ana amin. Amma dai mutane ya kamata su fahimta, so suke Allah biya musu buƙata. Shi kuma addu'a tsayawa za ka yi, ka tsaya ka fuskanci Allah ka roƙa. Wannan kenan a taƙaice.
Masha Allah.